Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Salamu alaikum. A wani yaran nan suke har yanzu ba su tafi Islamiyya ba?
Wallahi yanzu za su gama cin abinci su tafi, na ɗan makara ne gurin gama abincin.
To, Abdul, ya baka ci? Yi ci da saurin mana ku tafi. Ku da wasu banda ruwa, shine kuɗin ta yi. Eh? Nana, ba bismillah. To, maza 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 ku ci mu tafi. Za ki kan abincin na yanzu koya? Ko sai na kai su na dawo?
A'a, bara.
A sai in kai su in dawo kafin ayi sai in zo in ci na abinci.
Bari in ɗauko ma.
Aisha, ya ba kya ci? Saurin mana. Saurin. Ko kun fi so malam ya muku bulala? Kun san kuna ce malam iya biya muku bulala. Ba ku tsabga. To. To taso Abdul, taso in wanke ma hannu, ko? Yawwa. To, maza, je na hulanka. Yana ɗaki, je ka sa takalmi, je ka ɗauki hulanka, maza. Maza, ku tashi kuma ku wanke hannu. Sai mu je in kai ku. Salamu alaikum. Ruwan gida, ran gida. Ki ce wanki kike kenan. Ce in babu gida, babu ki.
Yau da ya na gama cikin farin ciki.
Ke dai bari. Kina ji? Ko da yake dai yaran nan ba su dawo ko?
Suna makaranta, ka manta yau Asabar? Sun tafi Islamiyya?
Haka ne. Kina ji? Ki san me za a yi? Ko da yake dai bari shiga ciki. Maman Khalid, har kin gama wankin?
Na gama, ina shanya.
To.
A'a.
Yau kuma?
To ba zan taya ki ba. Kin san abun yana kina ji? Wallahi wata magana nake so mu yi da ke. Ai baki juya kayan ba. Wata magana nake so mu yi.
Kaman ta me?
Eh? Kina ji? Wallahi.
To, ba ma sai ka faɗa ba. Na san me za ka ci.
A'a. Ba ki sani ba. Ki dai bari in faɗa ɗin. Ko? Wallahi aure fa nake so in saki, kuma kusan an gama komai.
Amma gaskiya aure-aurenka ya yi yawa. Kusan aurenka na tara kenan. Anguwa fa ta ɗauka duk kai mai auri saki ne?
Kin ga, ki daina biyan maganan mutane. Ki rabu da maganan mutane kawai. Ke dai na san kina nan daram a gidan nan.
A rinƙa bincike kamun a yi auren, don bincike yana da muhimmanci.
Ke ma kin san ana bincike ai. Ko auren da na yi a baya akwai matsala ne?
Ni dai shawara na baka. Kullum a rediyo ana magana a je a ringa gwaji na HIV da na sikila.
Ke ma kin san babu matsala dan wannan ne. Na san duk yadda aka yi aljanna ce ki. Dan a wannan lokacin babu wata mace da za ta so a yi mata kishiya. Allah ban mun ki. Ina ji hajin bana tare za mu ji.
Alhaji Idris.
Malam Yakubu.
A ina ban ɗaki sai na ji yaro yana sallama, aka ce kana sallama da ni.
Gaskiya ne. Ba komai.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya lau. Ba gajiya. Ya.
Basiru, ashe ka ji kiran nawa.
Na ji baba.
Malam Yakubu, yi masa bayanin kiran nasa da muka yi.
Basiru, abin da ya sa muka yi kiranka, kuma muka ce muna neman ka ba don komai ba, kan sha'anin aure-auren da kake yi ne. Ka aura ka saki, ka aura ka saki. Shi kenan sai ka ringa tara 'ya'ya kaman kayan gwanjo. So kake yi ka tara 'ya'ya ya zamanto cewar ko kai ka riga su rasuwa, ya kasance cewar a zo a yi ta fitintunu akan rabon gadonka. Basiru, ai ya kamata ka takaita auren nan. Duk da dai mun san cewa matanka guda uku ne, ka yi haƙuri da haka.
Baba, ina roƙon alfarma guda ɗaya.
To Allah isa za mu iya yin ta.
A bani dama na cike gurbin guda ɗaya da ta rage. In ya so insha Allahu daga nan sai in dakata.
Ka ji mutumin naka ba?
To, ai ba aibu ba ne. In dai zai zamanto ya kiyaye da hukuncin hurumin Ubangiji da kuma ƙa'idodin da Allah ya tsayar, ai shi kenan, ba laifi ba ne don ya ce zai ƙara ɗaya. Amma kuma sai mun ja kunnensa, ka kiyaye,
Insha Allah.
ka riƙe amana, kar mu ƙara jin wani ƙwam a dangane da kai da iyalinka, ko ka ce za ka kuma canja wata.
Insha Allah.
Ko ba haka ba ne, Alhaji Idris?
To shikenan.
Sai a ƙyale shi ya cike ɗin, tunda dai bai saɓa wa addini ba.
Allah ya ba shi ikon adalci tsakaninsu.
Amin. Basira, a kiyaye, a kiyaye.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Allah ya tabbatar da alheri. Madalla. Hai, wannan yaro, wannan yaro. Inda ma auren zai ringa yi, Yana riƙewa suna zama da daɗi. Amma ya kuma yi, ya yi ya saki, ya yi ya saki, ya dinga tara 'ya'ya ɗin nan kaman gwanjo, shine abin takaici.
Ai shi ne. Shi abin da muke duba masa, shi baya hangen wannan.
To, sai dai a yi addu'ar kamar yadda kai ɗin, mu ma sai mu taya mu yi ɗin. Allah ya sa ɗin su zauna lafiya ɗin, kuma ya yi adalcin kamar yadda ka ce. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Madalla, to ni yanzu zan koma.
To shikenan.
Eh, za mu ci gaba da yin addu'a kuma za mu ci gaba da yi masa nasiya.
Ba damuwa.
Eh, madalla.
Allah ya bar zumunci.
Amin, salamu alaikum. Lafiya lau. A gaisa mu da su hajiya.
Za su ji insha Allah.
To madalla.
Wai me za ka yi?
Me ka sani? Me ka sani da tunda ka sani ya ka sani?
Kai ba ka jin magana.
Na me kuma?
A rana ɗaya fa wannan sigarin duk awa ɗaya kakan sha kwali uku. Ƙwaya 60 fa kenan.
Sai ka ɗauka wani.
Ai ya kamata ka kare lafiyarka.
Gaskiya ne ko.
Gashi duk fuskarka duk ta motse. Kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. To amma in kaga yayi shikenan sai kai ta yi.
Kai ga da maka dawo komai lokaci ne yayi. Za da na.
Eh, ni dai shawara nake baka.
Gaskiya ne.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum salam. Ah, mutumin, mutumin.
Basiru, Basiru.
Ya aka yi?
Mutumin, mutumin.
Ya gida lafiya lau wallahi.
Ya ake ciki?
Dan Allah ka ki ambato. A yanzu nake zancen ka.
Yayan nan fa kabusa ne.
Kullum duk awa ɗaya zai sha kamar kara 60.
Komai lokaci ne, lokacin za a nema sai ka nema an daina wata rana.
To shikenan, Allah ya kai mu lokacin.
To ya ake ciki?
Wato kaga ne ko? A yanzu nake zancen ka dama, da kai muke jira dama.
Gaskiya kuwa.
Dama kai muke jira.
To ai gani, yau ku daina nema na.
Ya ƙoƙari ya mutan gida?
Lafiya lau.
Wai mutumina. Wai ka san al'amuran rayuwa.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Mun ga cewar yanayin zama na yau da gobe ya kamata ka ba mu, kana ba shawara, ina baka shawara, shine zaman tare ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya kamata a ce dan abubuwan da kake na rayuwa yadda mutane suke ake tafa mai da maganar. Kamata a ce ka ɗan rage. Aure auren nan, yan aure auren nan da ake ɗin nan, kana tafa magana, kana aure aure, kana aure aure, aure sake ɗin nan ba daɗi.
Gaskiya haka ne.
Ka samu a ce dai misali in ka ɗan yi sanyi al'amarin, kaga in ka duba irin gidajen, irin wato gidajen rediyo da jaridu.
Gaskiya kuwa.
Da dai wasu duk wata makafa ta yaɗa labarai, abin yana ya maɗiɗi, abin yana tafiya. Ana cewa kana da aure saki. Mu kuma muna ji ba ma da daɗi.
Ba daɗi, ba daɗi.
Wallahi.
Ba daɗi. Kuma ka gane Basiru, ka fuskanci wani abu. Kai fa har yanzu yaro ne. Don ku har yanzu bai shekara 40 ba. To amma aure auren, aure auren naka yayi yawa. Ya kamata a rage. Eh?
Nura.
Kuma ba wani bincike ba komai, ga masu irin ciwon sikila ɗin nan. Kaga dole a yi bincike saboda ciwon sikila, saboda kar a je a ɗauko jangwangwamar da za ta yi wa, za ta burkita ka, ta burkita mu mu gaba ɗaya da 'yan uwanka.
Wai
ya kamata.
Me ke damun ku ne?
To, shawara ce dai.
Yanzu ku gaya muku aka yi bana gwaji kafin na yi auren?
Ya mafi kowa sanin ba ka yi. Inda gwaji ne.
To, yanzu kai ai daga ganin mara lafiya ido ma za ka sani.
A sha. Mutumin da ke da lafiya, ka gan shi garau. Ai, ba za mu cuta ma a cikin sa'i.
Gaskiya, binciken dai yana da kyau. Ba wani kame-kame, binciken yana da kyau.
Yanzu na gane. Yanzu na gane.
Ka gane me?
Nura. Ibrahim.
Ina jin ka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Amma kuma ka san nawa ba.
A gaida mutanen gida.
Kaga. Matsalar ka kenan wallahi. A ta baka shawara, ta baka shawara maka baka ji.
To shine abin da ake ta abin nan.
To sai ka je ka. Ai in baka manta ba, bai sani ba ne.
Yanzu kai da na baka shawara akan wannan me kace? Kace in Allah da akwai lokacin da zaka kai lokacin da zaka daina sha.
Shi mara lafiya ma ya ake gane mai wai to ai wanda ke da lafiya ma nan ake ɗauka cutar a jikinsa.
To shine.
Kai da kai kallon mutum wai wannan wani lafiya ne, to mai shi mai lafiyan ana ake ɗaukar cuta a jikinsa ai.
To Allah ya sauke, Allah ya sa mu gyara.
Wallahi Allah kuwa.
Allah ya sa mu gyara.
In ban da iskanci ya za a yi a ɗauke mun abu?
Wannan ai wulaƙanci.
Ha? Haba.
Ke ashe baki da kunya?
Mahaifiyar tawa kake kira da munafuka ce, wallahi baka isa ba sai ka sake ni.
To in ba munafuka ba ce, wace uwar arziki ce za ta rinka koya wa ƴarta sata a gidan miji? Ni ma ba dama ba zan iya zama da ke ba, ki je na sake ki saki da.
Ta fi nono fari. Ai zama da kai daman kaddara ne, sai wancan kodaddiyar tsohuwar matar taka.
Ke zan buge ki ba. Maman Khalid! Maman Khalid!
Lafiya kake kwana min gida?
Baki ji ni wannan mara kunyan yarinya ba ne?
Ai matsalar da ce ba.
Mutumin ka zauna ka yi shiru ka yi jigum baka ce komai ko da cikin abarcin ne.
Abba, kukan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, dan Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan jariya ku ina da sannan. Babu abin da ka isa kamun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro. Akwai wacce tai ne a nan leƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Ido na idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahanta kin ji na gaya miki.
Idona idanki.
Yarinyar nan butunniya ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba kuturu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idanki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri wanda zai fara zuwar muku ranar Asabar 30 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2021. Mashirin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan Yamalan, Hamza Dogo Ɗandago, mataimakan masu bada umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu bada umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona idanki.
Yar maye, yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Zuwa garin dabbobi ban taɓa jin inda aka ce uwa tana koya wa 'yarta shaye-shaye ba. Sha tare, ta kai mata har gidan mijinta.
Wannan ba wani abu ba ne ba dan an yi haka, menene a ciki?
Ke akuyar ɗaure ce, sai an baki dusa kike ci. Mu muke fita muke ganin me idan me ke gane mana.
Uban wa yake kawo miki waɗannan miyagun ƙwayoyi? Hafsat! Magana mini mini!
Ka dawo.
Na sake ta saki ɗaya, ba zan iya zama da ita ba.
Ko in sake ki, in sa 'yan sanda su kama ki, sa'ilin nan in sa a miki wulaƙanci.
To ai ko za ka kafa doka sai ka bari sai ta gama karatu. In ya so sai ka kafa dokar ta daina.
Kin san darajar ganyen shedan.
Kayan caji kenan, su codeine ne da sauran ƙwayoyin.
Momi, akwai matsala.
Dillaliya ta tabbata duk abin da matata take yi ke ce ummul aba'isin rikicin rayuwarta. Kina shiga lungu-lungu, sako-sako, gidajen matan aure kina kai musu miyagun ƙwayoyi.
Sun yi hatsari a mota, gaba ɗaya sun mutu a cikin motar, an samu kayan maye.
Alhaji, sai da haƙuri fa.
Iye, kace.
Hajiya tara.
La ilaha illallah Muhammadu.
Ki tana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma kullu.
Wannan matar da kake gani mun daɗe muna neman ta.
Matata ma ba zan bar ta haka ba. Ita ma ku yi arresting ɗinta ku tafi da ita domin sai na tabbatar da lafiyarta.
Wuce!
Na sake ki saki ɗaya. Shekara 20.
Turo na ake yi. Na shiga uku.